Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mutane suna cikin matsala. In ka tafi asibiti, abun ba kyan gani, ba za ka je ka samu abin da ranka yake so ba. In ka je kasuwa za ka sayi abinci, abinci ya zamanto matsala. Abincin da da kake iya sayansa da 10,000, yanzu sai ka tanaji naira 40,000 kafin ka sayi shi. To wannan wani irin musiba ne? Ya za a yi talaka ya rayu da wannan? Ma'aikacin gwamnati, ana maganan ƙarancin albashi da ma'aikaci zai iya samu naira 30,000 ake so su bayar. Har yanzu ba su fara biyan, wasu garuruwa ba su fara biyan 30,000 ɗin nan ba. A 30,000 ka ba ma'aikacin gwamnati naira 30,000, sannan kuma an ce ya je ya sayi, kila ma'aikacin nan yana da 'ya'ya biyar, mata biyu da wasu kaza. A 30,000 an ce ya je kasuwa buhun shinkafa naira 75,000. Ya jama'ar Annabi, ina al'umma za ta tafi da irin wannan? To wannan abubuwa, mu ba ma zagin shugabanni, amma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Halin da mutane suke ciki sun kawo nan. Wannan dalilin ne kowa ya ga abin da ya fara faruwa a wasu jihohin Najeriya, kamar Kano, kamar Naija da wasu garuruwa, aka fara zanga-zanga. To muna tsoron, ba muna goyon bayan zanga-zanga ba, in mutane sun kai nan suka fashe, tare su zai yi wahala. Me ya kamata gwamnati ta yi? Gwamnati ta yi abin da ya dace, a ji tsoron Allah, a sassauta wa mutane rayuwa. Ana cewa, mu muna ji dai ana cewa suna satan yan ma'aikatan shugabanni, abin nan, shugabanni da ma'aikatan gwamnati suna satan kuɗin talakawa, suna kaza. Mu ba mu san wannan ba, saboda wa ma shahidna illa bima alimna. Amma abin da muke faɗa shine, shi ɗan Najeriya yau abin da yake buƙata ba batun wai ko sata ko me ba. Yau ɗan Najeriya ya bar batun cewa a yi masa hanya mai kyau, ko ya samu wuta, ko ya samu kaza. Abu ɗaya kawai muke nema, ko zuwa abu biyu. Na farko, mu samu rayuwa. In za mu kama hanya mu tafi, a daina farautar rayuwar mu, ana kai mu tike, ana ɗaurewa kamar akuyoyi. Shugabannin mu su yi maganin wannan. Abu na biyu, dan Najeriya in ya fita ya samu abin da zai ci da shi da iyalansa, ya rufa wa kansa asiri. Wajibi ne shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan kuɗuban namu, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa, musamman kun ce an yi Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ne ya kawo ku, musulunci ne ya kawo ku. To ga abin da wanda ya zo da musulunci yake faɗa akan shugaba. Nana Aisha ta ce, a ɗaki na wata rana muna zaune da Annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya zamanto ya jibinci wani al'amari daga cikin al'umma na, ya zama shine shugaba, ko shugaban kasa, ko governor, ko sanata, ko reps, ko wani abu, ya dai samu wani abu, ya jibinci wani abu, manzo Allah ya ce fa shaqqa alaihim, ya matsa wa al'umma ta, ya takura musu. Allah ya ce, Annabi ya ce, fashquq alaihi, shi ma Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda ya jibinci wani abu na shugabanci akan al'umma ta, farafaqa bihim, ya ji tausayin su, farfuq bihi, shi ma Allah ka ji tausayin sa. Wannan addu'ar da manzo Allah ya ba da wasa yake yi ba wallahi. Za ta iya samun ka in ka tausaya wa mutane, ta same ka da alkhairi. In bata ta tausaya wa mutane ba, addu'a wanda ka zalunta ma da daddare Allah ya ce ba ta gocewa, ballantana addu'an Annabi. Shugabanni a ji tsoron Allah, a sassauta wa mutane. Rayuwa ta yi tsanani, rayuwa ta yi tsanani. Tsakani da Allah, babu abin da bai tashi ya yi tashin goron zabi a ƙasar nan ba. Ya ake son mutane su yi? Ya ake son mutane su yi? A ce mudun shinkafa yanzu, jiya wani ke gaya mun, wai yar gida in ka je zaka saya mai dan kyau 1,800, yar gwamnati 2,500, sannan a biya ma'aikaci kuma albashinsa naira 30,000. Mu dai muna kira, muna nasiha, muna roƙon shugabanni, abubuwan da ake zuwa a sa a budget, a za mu yi muku infrastructure, albuniyar tatiya, ba gane wannan yaren muke yi ba. Yaren da muke ganewa kawai rayuwa ta yi sauƙi, talaka ya samu abin da zai ci kawai, talaka ya samu abin da zai ci. Don haka mu muna kira bisa ga gini ga wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai lallai shugabanni su ji tsoron Allah, domin idan ba haka ba, wallahi tallahi, idan addu'an mutum ta samu a ta sa addu'an Annabi ta same ka, zaka gama shugabancin ka yi rayuwa, Allah ya zare albarka a zuriyarka, ya zare albarka a duk abin da ka samu. Ga ka a raye amma ka ji ka a mace, ga ka da dukiya amma ka ji ka kafi kowa talauci. Addu'ar Annabi ce.
Don haka shugabanni su sani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa a hadisin Ma'qil bin Yasar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyya, wanda Allah zai bashi shugabancin wasu mutane, ya ce na ɗora ka akan shugabancin su, ya mutu yauma ya mutu, ya zo ranar da zai mutu, wa huwa ghashul li ra'iyatihi, amma a samu ya ha'inci waɗanda aka ce ya jagoranta. Manzon Allah ya ce illa harramallahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Mun sani wasu kana garanta musu hadisan annabi ƙwaya annabi, gani suke kaman ba zai faru ba. Wallahi zai faru, gaskiya ne tunda annabi ya faɗa. A sassauta wa mutane, rayuwa ya yi wa mutane tsanani, a sassauta. Muna kiran shugabanni, muna taya ku da addu'a, muna fatan Allah ya datar da ku, amma a sassauta wa mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ya faɗa da gaske ne. Yau in ka je za ka yi kuka wa mutane, mutum ba zai iya tashi yanzu a nan kawai talaka ya tashi ya ce ko ya je ganin ciyaman ɗin garin su, ko ya je wajen, ballantana a ce ya je wajen gwamna. An rufe kofofi, bayan da talaka zai yi kuka, bayan da abin nan zai yi wani abin nan. Don haka malamai, yadda aka fito muka yi amfani da mimbari, magana ta gaskiya, a yi Muslim, a yi Muslim ticket, Muslim Muslim ticket, lokaci yayi, mutane suna cikin matsala. Kowane malami ya fito da mimbarin sa ya gaya wa al'umma gaskiya, a gaya wa shugabanni, a yi musu nasiha, ba zagi ba cin mutunci, amma a yi musu wa'azi su sauke nauyinsu. Rayuwa ta yi wa mutane tsanani. Wannan rayuwar da talaka yake a Najeriya ba zai iya affording ɗinta ba wallahi. Rayuwa ta yi wa mutane tsanani. Malamai da suka kira a fito, babu wani magana na ɓoye-ɓoye, a gaya wa shugabanni cikin nasiha. Wanda zai iya samun su a ɗaki ya je ɗaki ya gaya musu. Mu ma bamu da yadda za mu yi mu gansu ne da mu je mu gaya musu. Magana ta gaskiya kenan. Amma ga abin da manzon Allah ya faɗa: in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Don haka yan uwa, bayan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha mu zuwa ga shugabanni, akwai abu guda huɗu. In dai ana neman talakan Najeriya ya samu sauƙi, muna roƙon shugabannin mu su mana abu huɗu. Wannan a fahimtar mu, in an samu abu hudun nan, wataƙila rayuwa za ta iya yin sauƙi. Abu na farko da zai jawo mutane su samu sauƙi a ƙasar nan, ku buɗe mana boda, ku buɗe mana boda. Wancan da ya gama shekara 8 ɗin ta ya tafi, a je a yi noma, a je a yi noma. Shi ai ba noman yake ba, a bila yake zaune kullum. Magana ta gaskiya, a buɗe wa mutane boda. Babu wata ƙasa da take da ci gaba face bodan ta yana buɗe, ana tana fitarwa, ana shigo mata da shi. An zo an ce an buɗe boda, amma wai an buɗe bodan ta ruwa. Shinkafa in za ta shigo yar waje, sai dai ta shigo ta ruwa. Akwai ɗan kasuwan da ya gaya min, ya ce idan za su je yanzu ba ta smuggling za su shigo da shinkafar gwamnati ba, ta ruwa za ta shigo. A abin da za ta iya shigo musu, za ta shigo a kusan 78,000 ne. Ya ce bai wuce su ɗora 2,000 ba. Ya ce in ta shigo ta boda, sai dai su sayar da buhun shinkafa 80,000. To saboda Allah, a nan Katsina, abin da ya shafi Sokoto, abin da ya shafi Maiduguri, da bodoji ne zaka samu gida ɗaya wanda sana'ansu fatauci ne sama da shekara 500. An zo an toshe boda. Da aka toshe boda, mutum yana so ya rayu, ba dole ya koma kidnapping ba? Saboda Allah, a buɗe wa mutane boda, a buɗe bodan nan, ana shigo da makamai. Yanzu ba a shigo da makaman ne. Muna roƙon gwamnati, muna roƙo a buɗe wa mutane boda, a buɗe musu boda. Abu na farko kenan. Bayan an buɗe boda, bari ku sha wani mamaki. Kun san yan uwa, ƙasar da tafi kowace ƙasa ci gaba a duniya ita ce ƙasar Amerika. Tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, tafi kowace ƙasa yawan noma a duniya ita ce Amerika. Amma abin da zai baku mamaki, bari ku sha. Budget ɗin Amerika, abin da ta yi budget a shekaran, budget ɗin ayyukanta, abin da ta yi a shekaran da ya shige 2023, ta yi budget ɗin 1.7 trillion US dollars. Budget ɗin da ta yi kenan. A cikin budget ɗin, abin da ta ware wa ɓangaren noma, sai da ta ware abin da ya kai kusan 12.3%, 12.3%, kashi 12.3 Amerika ta ware akan abin da mutane za su yi noma da shi, wanda za a yi noma. To ka je ka yi converting ɗin kuɗin 12.3% ɗin nan da ta ware, idan ka haɗa kuɗin, abin da ta ba wa USDA nasu, United States Department of Agriculture na America, abin da ta ba su, ta ba su biliyan 200, biliyan 200 da kusan tara. Ta ba su biliyan 209 US dollars abin da ta ba su. To abin da America kawai ta ware wa ɓangaren noma ya girmi budget ɗin Najeriya so 13. Tunda budget ɗin Najeriya a 2023, abin da Najeriya ta yi 21.5 trillion naira ne abin da ta yi. A yanzu kuma budget ɗin 2024, abin da aka yi budget shine an yi budget ɗin 27 point wani abu trillion. To kuma abin da shekaran da ta shige Najeriya ta ware wa noma, ta ware biliyan 228 aka ware wa noma, wanda a wancan 2023 din abin da ɓangaren noma ya samu, ya samu 1.1% ne kawai.
Amma a yanzu maganar da ake ci, ga budget din ya karu, amma abin da aka ware wa ɓangaren noma an ware biliyan 109 ne kawai. Kun ga an zabge kusan biliyan 100 da wani abu. Don haka abin da aka ware wa noma a yanzu a ɓangaren 2024 budget ɗin nan 0.37, 0.37% abin da aka ware wa noma. Sannan bodan mu duka a kukulle. Ga kasan da ta ci gaba kuma iya kuɗin nomanta ma ya girma budget din Najeriya sau 13, amma bodojinta a buɗe. Ya ke son talaka yi saboda Allah da Annabi? Ya kamata dai muna yi wa shugabannin mu addu'a, muna kaunan ku, muna son ku, muna faɗa cikin girmamawa, amma a ji tausayin talaka. Wannan kira na ɗaya kenan, a buɗe wa mutane boda, abinci ya shigo. Ana buɗe boda, abinci zai sauƙi. Abu na biyu a gurguje, yan uwa, abin da muke kira gwamnati ta yi, gwamnati ta rage tax akan kamfanoni. Za ka samu kamfanin Dangote yana yin taliya ko yana yin kaza, in gwamnati ta zo ta tsawwala mai tax, ta ina zai fitar da tax ɗin? Ta kan talaka. Da haka in gwamnati ta ninka mai, shi ma sai ya zo ya ninka wa talaka. Duk wani kamfani da aka san wannan kamfanin amfaninsa yana zuwa wajen talaka, gwamnati ta rage tax a kansa. Magana ta gaskiya kenan, a rage tax, saboda in an rage wa kamfanonuwan nan tax, shi zai sa su kuma su rage wa talaka abin da zai samu ya dan ji sauƙi. Abu na uku a gurgushe, a dawo mana da subsidy. Mu ba mu gane wannan abun ba. Subsidy da aka cire mana na man fetur, a dawo mana da shi. An cire za ku ji daɗi, wahala muke sha. Ba mu zaɓe ka dan ka yi abin da kake so ba, mun zaɓe ka dan ka yi abin da muke so ne. Yana ɗaya daga cikin al'adar shugabannin Najeriya, in ka zo za ka yi kamfen sai ka nuna kai a ƙasan talaka kake, amma daga ka hau kan mulki kuma shikenan sai ka nuna kaza zan muku ko ba kwa so. Mu ka yi mana abin da muke so. Subsidy nan a dawo mana da shi. Ta yaya za a yi fi sabilillahi wa rasulihi mai daga kusan 100 da 200 da wani abu, yanzu a ce mai ana neman 700? Kuma kun san abin da zai baku mamaki, rayuwar mu na arewacin Najeriya ya bambanta da rayuwar kudanci. Nan mun je Lagos kwanan nan, da na je gidan mai za mu sha mai, sai na yi mamaki, na ga lita 600. Na ce, a 600 nan fi sabilillahi suke bayarwa ne? Aka ce a kusan duk gidan ma akwai gurin ma da 500 da wani abu suke bayarwa, 500 da wani abu, saboda Allah. Amma a nan yanzu yaushe zaka je Bauchi ka duba ka ga gidan mai da suke ba da lita a naira 600 ko da 50? Sai dai 780, 770. An bambanta mutum a nan. To mu muna kira wannan subsidy da aka cire, kuma muna kiran shugabanni, duk mun san su ɗaya bayan ɗaya, wanda suka yi ta kira a cire subsidy, a cire. To an cire, ya jefa 'yan Najeriya matsala. Yanzu kuma kun ja baki kun kulle kun yi shiru. Muna jiran duk wani shugaba da ya ce a cire subsidy ya fito ya ce a mayar mana da subsidy. Ai kuɗin 'yan Najeriya ne, kuɗin mu ne, mu haka muke so a mayar mana, a mayar mana, dan Allah dan Annabi a mayar mana. Muna roƙon shugabanni. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu na ƙarshe, gwamnati ta yi irin abin da Yar'Adua yi. Yar'Adua lokacinsa da 'yan kasuwa suka kukkulle gidan mai, suka kulle mai, yayi tsada, yayi tsada, akan ya ce zai sayar da lita naira 65, suka ce ba su yadda ba. Yar'Adua sai ya ce to shikenan. Sai ya zo Najeriya local government muna da 700 ne da 74, sai ya biya kakkafa NNPC ko ina gidan gari. In ya zo sai ya karɓi gidan mai, sai ya zo ya ce mun mai da shi NNPC gurin kawo man gwamnati. Sai a kawo man gwamnati, sai a jibge. Ko ina gwamnati ta sa mai ya wadata. 'Yan kasuwa da suka ga suka rasa yadda za su yi, ƙarshe su ma sai suka buɗe suka sayar a naira nawa? 65. Haka kuma Yar'Adua ya sa abinci aka fito da shi ana yawo, zaka ga Caroline mai kyau tana ana yawo da ita a wheelbarrow. Gwamnati ta sa an wadata mutane akan naira nawa? Akan 400. To kuma ku kwatanta yadda Yar'Adua ya yi a gidajen man nan, a zo garuruwa da local government, local government, a kakkafa mana guraren sai da abinci. Mu ba mu ce gwamnati ta ciro palliatives ta ba mu kyauta ba, mu ba mu faɗa ba. A ɗauko abinci, to ai za a baka 8,000 duk wata, ba ma so, ku riƙe kuɗin ku. Duk wannan palliatives ɗin ba ma so. Abin da muke so, ku fito da abincin ku sayar mana, za mu saya, amma da kuɗi arha, da kuɗi mai arha. Shinkafa ta koma naira 250, ta koma naira 250, yadda kowa zai iya ci. A fito da abinci a sayarwa mutane, a fito da 'yan kasuwan. Idan suka ga gwamnati ta fito da shi, akwai wanda zai riƙe? Ba wanda ya sai riƙe. Don haka muna roƙon gwamnati wannan hanyoyi huɗu, gwamnati in dai ana so a taimaki talaka, to a kwatanta mana wannan hanyoyin, wannan zai taimaka wa talaka. Daga ƙarshe, kira ga 'yan kasuwa. Duk wannan abin da ake yi, wallahi barin gaya muku, da hannun 'yan kasuwa, da hannun 'yan kasuwa a ciki. Za ka je ka ga kamfani ta ce za ta ƙara abu nan da wata ɗaya, kafin ta ƙara, ɗan kasuwa yana da kaya a shagonsa, shi already har yayi apply. Da aka communicating suke, taliya yau mun sayar da ita 10,500, an jima kawai sai ka ji an ce maka ai ta koma 11,000, gobe ka ji an ce ta koma kaza. Saboda Allah da Annabi, 'yan kasuwa, to ku ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, rahimallahu abdan samhan iza ba'a, samhan iza ishtara. Allah ya ji kan bawan da yake da sauƙi in zai sayi abu, Allah ya ji kan bawan da yake da sauƙi in zai sayar wa mutane.
'Yan kasuwa, ƙarya ne, kuna da hannu dumu-dumu cikin halin da mutane suke ciki. Kuma mu abin da muke faɗa, duk wanda zai gyaru a cikin su ya ji tausayin al'umma, Allah ka ji tausayinsa, Allah ka yi albarka wa kasuwancinsa, Allah ka yi albarka wa zuriyarsa, Allah ka yarwata arzikinsa. Amma duk ɗan kasuwan da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ka san azzalimi ne, yana ƙara kuɗi don ya kuntata wa talaka, Allah ka zara albarka a dukiyansa, Allah ka zare lafiyansa, Allah ka jarrabu zuriyansa. Yanda ya takura wa al'umman Annabi, shi ma Allah ka matsa masa. Duk ɗan kasuwan da ya takura wa al'umma Annabi, yana da daman ya sauƙaƙe wa al'umma Annabi ya ƙi, shi ma Allah ka tsananta masa, Allah ka matsa masa. Wanda kuma ya tausaya, Allah ka tausaya masa, albarkan Annabi. Da haka wannan abin da ake ciki akwai hannun 'yan kasuwa. Su ji tsoron Allah kawai, su ji tsoron Allah, su sassauta wa mutane. Hatta boda da aka iya buɗe da hannunsu, in an buɗe za a karye, ku karye mana. Akan kar ku karye saboda ku tsaya tsaye, shikenan talaka ya ta shan wahala. Ku karye sai me? Ku karye sai me? Gashi ku ba ku karye ba. Talakawan Najeriya, ku da ba ku wuce 0.0% na 'yan kasan ba, ku kuna tsaye, ƙasa tana neman ta durƙushe saboda kawai wani ɗan kasuwa zai abin nan. Kira na ƙarshe zuwa ga 'yan kasuwanmu, Dangote, Aliko Dangote, akwai irin su Sheikh Abdulsamad, wanda shi dole ya kira shi Sheikh saboda gidansu gidan ilimi ne, dan Khalifa Isa Rabiu ne, gidansu gidan Alkur'ani ne. Suna nan da irin masu sai da mai, su AA Rano, su Shafa, su Mangal, masu harkan fatauci da sauransu da hanyar jirage, jiragen sama, su AA Rano masu harkan jirage da harkan kasuwanci. Muna roƙon ku dan girman Allah ku sa hannu ku taimaka. Arewa da kuke gani a idan ku, in kun ki, ga arewa nan za ta dunkufe, talauci da yunwa zai kashe al'umman ku. Yau ne muke so mu ga ranar dukiyanku, mu ga amfanin dukiyanku, ku taimaki al'umman manzan Allah. Ba cewa ake ka zo kuna raba wa mutane, a ba wa sarki, a ba wa kansila, a ba zargin su muke ba, kar a ba wa kowa. Ba cewa kuma muke ku ba mu kyauta ba. A Dangote, je ka Kano kai ma, ko ka zo Bauchi, ko ka zo wani gari, a kafa guraren sai da abinci cikin sauƙi, wanda yake da kuɗi cikin sauƙi ya je ya saya. Kar ku ba mu kyauta, ku sayar mana amma da sauƙi. Amma yanzu ana maganan wai Najeriya ta tafi, ta fita final wannan ƙwallon da ake yi, a wane wane ya ɗauki miliyan 100 kaza ya ba su, gwamnati ta ba kowane ɗan wasa kaza. Ƙwallo muke so? Ana maganan cikin mu tukunna gayin. Kamata kunu yi walla alaikum, yadda kuke haka ake naɗa muku shugabanni. Mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu daga yanzu. Wallahi ku ji ni, da gaske nake muku. In ka san kana da wani wanda kake zaluntansa, makwabcinka ne, matanka ne, waye, ka gyara. In ba ka ba, Allah ba zai gyara mu ba. Ka daidaita ibadanka. Bayan ka daidaita ibadanka, ka daidaita tsakaninka da bayin Allah, ka daidaita tsakaninka da bayin Allah. Mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalar mu iya daidai gwargwado, mu fuskanci Allah, to Allah zai ji kukan mu. Amma kana nan ka ci kuɗin wancan, ka zalunci wannan, ka ha'inci wannan, ka zagi wannan, kila kwatan ka tabi ƙofar gidan makwabcinka, kullum in ya fito sai ya maka Allah ya isa. Kana fita kuma ka Tinubu Allah ya isa, ka cuce mu. A kai ka fara cutan kanka. Sai ka gyara, sai mun gyara tsakaninmu. Don haka manzo Allah ya faɗi wani hadisi, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar mai ban mamaki. Manzo Allah ya gaya wa mutanen muhajirai, mutanen Madina, dan mu Annabi yake ai mutanen Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ma'asharal muhajirina, ya ku taron mutanen Madina, khamsun, abu guda biyar, izabtulitum bihinna, in kuka ga an jarrabe ku da shi, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina nemar muku tsarin Allah kar Allah ya sa ku riski abu guda biyar ɗin nan. Abu na farko, manzo Allah ya ce: "Lam tazharil fahishatu fi qaumin qat." Ba za a taɓa samun alfasha ta bayyana a cikin wasu mutane ba, hatta yi ulinu biha, har su zo su bayyana wannan alfashan, su bayyana ta, gashi ana yin a fili. Manzo Allah ya ce: "Illa fasha fihim ta'un wal auja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw." Face sai Allah ya jarrabe su da cututtuka da musifa iri-iri wanda wannan cututtukan iyayensu da kakanninsu ba su taɓa yi ba. Abu na farko, ware alfasha. To yau ka shiga TikTok, kaga yar Bahaushiya ne, yar kaza ne, sun fito suna rawa. Kaga mace ta fito ba gyale ba mayafi, kawai tana nuna tsiraicinta. Ga kaya, yanda manzo Allah ya fi sifanta mata, kasiyatun amma ariyatun, ga kaya amma kuma ariyatun, suna tsirara. Don haka ya kamata wannan alfashan na farko daga kanka. Matanka ya suke shiga, ya suke yin sutura? Ƴaƴanka ya suke yin shiga? In sun je makaranta, ka kula da su, ka kula da tarbiyyansu? Daga alfasha ya bayyana, manzo Allah ya ce cututtuka za su bayyana a cikin ku. Abu na ɗaya. Manzo Allah ya ce na biyu: "Walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhuzu bis sinina wa shiddatil mauna wa jawri sultana alaihim." Ba za su taɓa tawaye mudu Su tawaye awun su ba. Ka je wajen ɗan kasuwa ya tawaye mudu, ka je gidan mai ya zama na litan sa bata da kyau, kuna tawaye mudu a tsakaninku. Manzo Allah ya ce face sai Allah ya jarrabe mu da fari, wa shiddatil mauna, Allah ya jarrabe mu da tsananin rayuwa, wa jawris sultani alaihim, ya ce sai Allah ya dora mana mugun shugaba, azzalumin shugaba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yamna'u zakata amwalihim illa mun'ul qatara minas sama'i. Annabi ya ce kuna hana zakkanku, duk wanda ya hana zakkan dukiyarsa, manzo Allah ya ce wallahi tallahi ba za ku samu ruwan sama ba. Kun ga ruwan saman nan da muke samu, manzo Allah ya ce walaulal bahaimu lam tumtaru, da ba dan dabbobi ba ma da ruwan sama ma Allah ba zai muku ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na gaba, manzo Allah ya ce walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhazu ba'da ma fi aidihim. Wa idan manzo Allah ya ce kuka warware alƙawarin da kuka yi da Allah, wani alƙawari muka yi da Allah? Za mu bi Allah, za mu bauta masa, za mu bi manzon Allah, za mu so manzon Allah, za mu yi wa manzon Allah biyayya. Annabi ya ce kuka warware wannan alƙawarin, kuka ƙi ku bi Allah, ku bi manzon Allah daidai gwargwado, ku kyautata mu'amalan ku da tsakaninku da mutane. Manzon Allah ya ce face sai Allah ya ɗauko wani abokin gaban ku ya ɗora a kanku, kuna kallo abokin gaban zai zo ya dinga ƙwace dukiyan hannunku, ba yanda za ku yi, ya ƙwace, ya kashe ku, ya yi kaza. Shine wannan kidnappers ɗin da kuke gani. Abokin gaba ne ya kama ka, ya ƙwace dukiyanka kuma ya kashe ka, ba yanda za ka yi, saboda mun warware alkawarin Allah, mun warware alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa malam ta kuma a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzalallahu illa ja'ala Allahu basahum bainahum. Matukar shugabannin su suka ce ba ruwan su da alqur'ani, ba ruwan su da sunnar Manzon Allah, kuka kife aiki da alqur'ani da sunnar annabi, manzon Allah ya ce wallahi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa tsakaninku kuna kashe junanku. To wannan abu biyar ne ya rage mu ji mu yi aiki da shi. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki. Wannan tsanani da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya fitar da Najeriya daga cikin wannan kunci da sauran garuruwan musulmai gaba ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma anzil alaina min barakatis samai, Allahumma asqina wa la tahrimna wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina Allahumma bifadlika an man siwaka ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ya aziz ya ghaffar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa aqimus salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.